Tambaya ta ce, wane ruhu ne Bulus ya faɗa wa Timoti cewa ba ruhun Allah ba ne? Bulus ya gaya wa Timotawus a cikin Timotawus ta biyu Sura 1 aya 7, ya ce, ya kai Timotawus, duk wanda yake da ruhun tsoro to ba daga wurin Allah ba ne. Don Ubangiji bai ba mu ruhun tsoro ba, a'a, ya ba mu ruhun shaidarsa gaba gaɗi. Duk wanda yana da tsoro ba na Ubangiji ba ne. Sannan cikin tambaya, cikin misalai, Sura 29 aya 25. Maganar Allah ta ce, jin tsoron mutum tarko ne. Idan kana jin tsoron mutum, to zai zama tarko gare ka. Don duk lokacin da ka hango shi ko ba shi ba ne mai kama da shi, sai ka ji ka ji tsoro, gabanka ya faɗi. To Ubangiji bai ba mu ruhun tsoro ba. Tsoron mutum tarko ne. Tambaya ta ce, wane ka'ida Bulus ya ba Timoti game da shaidar Yesu? A cikin Timotawus ta biyu Sura 1 aya 8. Bulus ya dokaci Timotawus, ya ce masa, Timotawus, kada ka ji tsoron shaidar bishara, kada kuma ka ji kunyar shaidar bisharar Ubangiji Yesu. Idan ka samu ceto, Ubangiji ya baka tsira, kunyan me za ka ji? Kar ka ji kunya, ka shaida Yesu a sarari kuma hanyar ceton da ya baka, ka shaida ma wani. Tambaya ta ce, lokacin da aka dokaci Bulus da Yahaya kada su yi magana game da Yesu, wane amsoshi biyu ne suka bayar a gaban hukuma da aka kai su? Aka ce masu, kul, kada mu sake ji kuna maganan Yesu nan. Shi ne aka ce, wane amsa suka ba waɗannan Farisawan? Amsa ta fari ya ce a cikin Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 20, maganar Allah ta ce abin da suka faɗi gaba gaɗi, abin da suka gani Yesu ya yi, abin da suka ji Yesu ya faɗi, suna faɗa gaba gaɗi banda tsoro. Ayyukan Manzanni Sura 5 kuma aya 29 ya ce, suka ce, za mu yi biyayya ga Allah fiye da ku mutane. Biyayya da Allah. Sun san littattafai, su waɗannan malamai ne na Attaurar da maganar Allah, amma ba sa biyayya da maganar Allah. Da suka yi biyayya aka tsananta musu, ba su daddara ba, suka ci gaba, suka buɗe musu maganan su ce, lallai mu gaya muku, za mu ji tsoron Allah fiye da ku mutane. Lokacin da aka ja musu kunne cewa su bar yin magana, aka hana su, menene dukansu suka yi? Dukansu suka taru, suka yi ihu da ƙarfi a cikin Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 24. Maganar Allah ta ce, suka ɗaukaka Allah da murya mai ƙarfi domin jama'an nan da ƙarfi suka faɗa don waɗannan malaman su ji. Ba su ji tsoro ba, da ƙarfi ban da tsoro. Suka ɗaukaka Allah suka ce, shi ne maɗaukaki, shi ne mahalicci, shi ya yi sama da cikarsa, shi ya yi ƙasa, shi ya yi teku da cikarsu. Domin haka shi mai iko ne, ba za mu ji tsoron ku ba, tsoron Allah za mu ji. Kaga yadda suka ɗaukaka Ubangiji gaba gaɗi, banda tsoro. Tambaya ta ce, lokacin da almajiran suka yi addu'a, suka cika da Ruhu Mai Tsarki, Menene dukansu suka yi, su waɗannan almajirai? Lokacin da Ruhu Mai Tsarki ya cika su, ya kawar da tsoro, suka yi ta faɗin maganar Allah gaba gaɗi da ƙarfi da harshensu da leɓunansu da kuma ƙarfin zuciya, babu tsoro. Haka Ubangiji yana so mu faɗa maganarsa domin maganarsa gaskiya ce. Tambaya ta ce, wani muhimmin matsayi ne Allah ya ba Ezekiel annabi daga cikin mutanensa? Lokacin da Ubangiji ya kira Ezekiel wannan annabi domin ya yi aiki wa Isra'ila a cikin Ezekiel Sura 3 aya 17, Allah ya sa shi mai tsaron Isra'ila, wato ya tsaya ya faɗakar da su. Na biyu, ya faɗakar da su akan zunuban nan da suke yi da ba su gamshi Allah. Ya ce, lallai ka faɗakar da masu zunubi, aikin da za ka yi kenan, ka yi tsaronsu, ka faɗakar da masu zunubin nan fa, shi ne matsayin da Allah ya ba shi. Tambaya ta ce, menene Allah ya faɗa wa Ezekiel zai faru da shi idan ya ki tsauta wa masu zunubi? Idan Allah ya kira ka a matsayi, ga abin da Ubangiji ya faɗa yana cikin Ezekiel Sura 3 aya 18. Ubangiji ya ce ma Ezekiel, lallai Ezekiel, zan nemi hakkin jinin mai zunubi a hannunka idan baka faɗakar da mai zunubin nan ya daina yin miyagun abubuwan da suke yi. Domin akwai hukuma waɗanda suka fuskance shi. Ubangiji ya ce, lallai fa ka faɗakar da su, in baka faɗakar da su ba, to idan mutuwa ta ɗauke su, to lallai zan biɗi jinin waɗannan mutane a hannunka. Tambaya ta ce, waɗanne abu biyu ne Bulus ya ba da shaidarsu ga dukan mutane a Afisus? Abin da Bulus ya faɗa wa mutanen Afisus a cikin Ayyukan Manzanni Sura 20 aya 21. Ya faɗakar da su ya ce, su tuba, su rabu da miyagun bauta wa gumaka, su zo ga Allah. Ya ce musu kuma su yi bangaskiya da Ubangiji Yesu Kiristi, za su samu tsira, za su samu ceto. Abu biyu da ya musu magana a kai kenan. Tambaya ta ce, me yasa Bulus ya ce ya kuɓuta daga hakkin jinin dukan mutanen Afisus? Bulus a maganar Allah da ya faɗa a Ayyukan Manzanni Sura 20 aya 26 da 27, ya ce, Bulus abin da ya sa ya ce ya kuɓuta domin me ya shaida musu dukan bishara a kan Yesu Almasihu da mutuwarsa da tashinsa, da kuma sun ba da gaskiya gare shi za su tsira daga hukuncin Allah. Dukansu kunnensu ya ji domin ya shaida musu. To yanzu ya kuɓuta, hakkin rayukansu baya hannunsa domin sun ji da kunnuwansu sun kuma gani abin da ya faɗa. Tambaya ta ce, menene lada na ƙarshe da ke ajiye ga kowane da ya yi aminci cikin shaidar Kiristi? Akwai lada gare waɗanda suna Shaida labarin ceto domin mutane su samu tsira. A cikin littafin Timotawus ta biyu Sura 4 aya 8, ran da Yesu Kiristi zai zo a dawowansa na biyu, ga abin da maganar Allah ta ce a cikin Timotawus ta biyu 4 aya 8, ya ce, za a ba su rawani na adalci wanda Ubangiji za ya bayar ma duk wanda suka shaida bisharar tsira ta wurin Yesu Almasihu. Za a ba su rawanin adalci a rana ta ƙarshe. Domin haka shaidar bishara a wurin duk mai bi wanda ya karɓi Almasihu ya samu ceto. Aiki ne da Ubangiji ya bar mana mu yi, mu ribato rayuka zuwa ga tsira. Domin maganar Allah ta ce iyakar waɗanda suka karɓi Yesu Kiristi ya zama mai cetonsu sun zama ‘ya'yan aljanna. Hakanan kuma dole mu shaida wa jama'a domin mu kuɓuta daga hakkin jininsu. Maganar Allah kenan muka ji. Ubangiji ya ba mu ikon shaida bisharar tsira ta hannun Almasihu ga dukkan mutane da muka samu a cikin sunan Yesu. Amin. Mun gode, ina godiya gare ku masu sauraro na, ina muku godiya kuma da kuka sauraro kuka yi haƙuri da ni. Bari mu yi addu'a. Almasihu Yesu, muna maka godiya domin hanyar ceto da ka yi mana. Muna roƙonka ya Ruhu Mai Tsarki, ka ba mu ikon shaidan bishara gaba gaɗi ba tare da tsoro ba. Domin ko da rayukanmu na hatsari, in ma yau aka kashe mu don bishararka, mun san inda za mu je, tabbatacce aljanna za mu nufa. Domin haka ka ba mu ikon shaidan bishara gaba gaɗi ga dukan mutane, ya Ruhu Mai Tsarki. Mun gode da maganarka, mun gode domin za ka amsa abin da muka roƙa a cikin sunan Yesu mai cetonmu. Amin. To jama'a, mun zo ƙarshen darasinmu da muka yi. Ina muku godiya don sauraron da kuka yi, kuka yi haƙuri har kuka saurara. Darasi mai zuwa za mu tattauna a kan shirin Allah na albarka da zai ba waɗanda suke shaidan bisharar na ceton Almasihu, don yana da albarku. To, darasi mai zuwa za mu tattauna a kan waɗannan albarka da za su samu. Ku huta gajiya, na gode.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka Ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin Almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu na.